Yana daga cikin abin da ka sa shi a cikin schedule ɗinka na gaba-gaba a rayuwar duniya, in dai a duniya ne, kar ka manta da me ya kawo ka duniya. Kar ka manta da me ya kawo ka duniya. Kaga wannan duniya da kaga muke ta zirga-zirga, babban dalilin zuwan ka duniya shine don ka yi addini. Dalilin da ya sa ka ganka a Najeriya, wallahi don ka bauta ma Allah ne. Duk abin da kaga kake yi, da noma da kiwo da ofis da kasuwa, duka ribar kafa ne, amma ba su suka kawo ka duniya ba. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba illa liya'budun. Allah ya ce sai don su kaɗaita ni da bauta. Me dalilin da yasa Allah ya kirkire ka? Shine don ka bauta mai shi kaɗai, ba abokin tarayya. Ka ji wannan dalili? Dalili na farko, duk inda ka samu kanka, ka san kai fa dalilin zuwanka wannan jami'an shine don ka yi addini. To kar ka yadda wani abu ya sha gaban addini a wajenka.